Suna biya wa 'ya'yansu karatu, suna barin talaka da yunwa ba, yanzu aka fara. Idan har neman auren mu Hausawa ba zai sauya daga yadda ake barin kuɗi ana nuna tsiraici da aure saboda duniya ba, yanzu aka fara. Mata ba su tarbiyya mai kyau ba, yanzu aka fara. Idan har manya da talakawanmu ba za su koma kan tafarkin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yanzu aka fara. Idan har matanmu ba su yarda da cewa
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Labarina soyayya ke rabuwa sashe sashe. Labarina babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Labarina sha'anin sauna da bakar labarin bashi. Labarina na so shi ya tamma raina kamar ba na san kaina, akan haka bai imani ya fasa batun ce min ba. Labarina, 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 labarina.
Amma dai kai Zagwado ba za ka shiryu ba.
To shari'a in taka ce, sai ka ce kai in shiryu. Ba a shiga tsakanin malici da bayansa. Duk inda nake lalataccen nan, malici yana ƙauna.
Zance na gaskiya ka zama mallake, tafiyar mu ne da kai ba ta samun haki. Rayuwa da ni da kai ta da ta zama jiki, kullum ina maraba da
Ina jin cewa na riga na samu komai a rayuwa, amma kuma akwai abin da nake da gurbinsa. Kuma ina jin cewa kai ne zaka cika min wannan gurbin. Idan muka ga wasu mutanen, sai mu ji muna son bin bayansu. Kaɗan daga ciki kuma sai mu ji muna son haɗa tafiya da su. Amma kai, kawai sai na ji ina so ne na riƙe hannunka ka ja ni mu tafi. Ba na son rasa ka a rayuwata. Ina son ka har abada, abadan abada.